Ƙarƙashin Baba Tiani.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Jama'a, barkamu da wannan lokaci, barkamu da wannan rana ta asibici a cikin filin Mu Lura Mu Gane. A madadin Kabiru Salisu, producer nawa daga Kano, Najeriya, da kuma manaja na Al'umma TV Niger da na Sahara FM da kuma Abdulaziz Mammani Isaka. Ni Muhammad Ataka daga nan Amurka nike cewa jama'a, barkamu da wannan lokaci. Godiya ga Allah mai kowa mai komi, maɗaukakin sarki, wanda ya bani damar saduwa da ku a wannan safiyar, a wannan ranar, inda na da shakka ba kwa da iyaka a shafofi daban-daban domin ku ji abin da filin Mu Lura Mu Gane yake kumshe da shi.
Sun buga da kai sun barka ba da tsoro ba, gamji iya bugun sara tsamiya mata aljannu soji maganin aljannu. An buga da kai kuma an barka tun da Rabbi ne ya baka. General ne shugaban yan Nijar, namijin maza, soja wuta, soja abokin yaƙi, je ka ja gaba. Mu gaida jan namiji, dogo mai dogon zamani, kowa ya kuka sai ya bani. Ai ba hawa da dan kan banza, in ba dare ba an sha rana. Ubar maza da aiki da su dan cikin dawa na bai kan kura.
Mon général, Allah Ubangiji ya tsare ka. Mon général, kamar yadda ya saba a daidai wannan lokaci, shine na fatar ganin Allah ya kawo haɗin kai tsakaninka da dukkan mambobi na CNSP wanda suke tare da kai. Ubangijin Allah ya baka damar sabke nauyin da al'ummar Jamhuriyar Nijar ta azama. Babban nauyi ne wanda ba zan gaji ba kulliyomin da tuna ma al'umma shi, saboda jagorancin ɗan adam miliyon 27 ba ƙaramin aiki ba ne. Amma da yake Allah ya baka fusa'a, Allah ya sa tsoronsa a zuciyarka, Allah ya sa mutum ne kai mai ƙamnar ƙasa kuma mai ƙamnar bayin Allah, mai ƙamnar ƙasa. Ba abin da zai samun kamar général, ba abin da zai samu wannan mulki, kamar na saba faɗi, sai abin da ya fito daga wurin shi Rabbani. Jama'a, Muhammad Ataka ke magana, filin Mu Lura Mu Gane. Zancen ƙasa ne, laabu sanni no, alale non, betun nakal. Wannan kalmar a yau ta zama kalma wadda duk 'yan Nijar tana cikin ƙwaƙwalwarsu, kamar 'yan Burkina Faso da ke fitowa suna cewa "La patrie ou la mort, nous vaincrons." Mu ma haka ne, amma duk da haka yau da wata 9 da suka wuce, shugaban ƙasa ya ja hankalin al'umma a lokacin da aka yi zaman taro na naɗa sa shugaban jamhuriya. Laabu sanni no. Waato din kaŋ i na président Abdourahamane Tiani no rang na président de la République, chef de l'État. I n'a no grade général d'armée complet. Waato din général salaŋ. A salaŋ Niger izey se. A salaŋ sanno kaŋ ka ci laabu sanni no. Laabu sanni wo. Laabu sanni no. Mon général, bismillah.
Da i ne laabu sanni no, lakkal sanni no.
Bine sanni no. Laabo, manti laabu fo no, Niger no. Niger iri wane no, Niger iri nda Niger laabiizey kulu wane no. A sinda filaana wala filaana. Zama nda filaana mana bisa filaana, da manci goy ra no, da manci Irkoy ganayaŋ ra no. Iri ma goy da iri lakkal, iri ma si iri biney gana. Jiiri 100 nda hay fo, iri biney no iri gana, iri di nangu kaŋ a konda iri. Iri ga maa sanniyaŋ borey kaŋ iri wo, da manti kaŋ se iri ga ne i ma yaafa, doŋ ngey wo, i na hirro daaru. Zama iri ga bay haŋ kaŋ i go ga te. Zaari i ma ne laabu sanni no. Cini, manti Niger laabu sanni no, laabu fo sanni no i go ga te. Iri go ga di ey, iri go ga bay i ga. Handu ga koy handu, handu hinka ga koy handu hinka, i ga fatta, i ma koy i wane laabo amaana ŋwaaro kaŋ i go ga te, i ma wane zunubo ta, zama ay si ne alhako, zunubo ta ga ye ga ka daram da kam iri game ra. Iri Niger laabiizey, iri kulu hima ga alhaasi hã iri wane laabo ga. Zama iri kulu no na iri Niger laabo amaana ŋwa. Abin da na gai shine na ce, akwai masu cewa zancen ƙasa ne. In an ce zancen ƙasa ne kuma sai a ce sai ɗan ƙasa. To, matsalar shine akwai wasu 'yan ƙasa da mun san abin da suke yi. Mun san tare da wa suke. Mun san nuhinsu na cuta ma ƙasar da ta ba su komi da aka ce ma Niger, wagga da muke bugun gaba da ita. Suna hita lokaci zuwa lokaci suna amsowa ga ƙasashen nan da ke sa su gaba. Mun san da wannan. Amma mu, abin da a cikin zuciyarmu na haɗin kan 'yan ƙasa ne. In ba da shi ba, mutanen nan in sun hita da ba su komowa, tunda mun san matakan da za mu ɗauka musu. Amma matakan da duk za mu ɗauka musu ba, bai yi matakan da Allah ya ɗauka musu ba. Mun san Allah ya ɗauka musu matakai, kuma insha Allah za su ba da sakamako ranar ba da sakamako. Ƙasarmu Niger ita a saman komi. Rayuwarmu ba komi ba ne in dai ƙasarmu ce muke yi ma. Kenan wannan ya kamata ya kama hankalin kowa, a san da ba son zuciya ba ne, ba son rai ba ne. Aiki ne ya kamata mu yi da hankalinmu, hankalinmu na 'yan ƙasa, 'yan ƙasanmu Niger. Waɗanda ke nan suna dibin suna yi ma Niger zagon ƙasa, kansu sun ka cuta. Allah ya tona musu asiri tun yaushe. Ku ne abba ku sani ba. Su ne kuke gani in mun yi magana sai su juya ta. Ku da kanku ku yi lissahi. Duka waɗanda ke juya maganarmu suna cikin wannan jerin da na gai. Mun san mutane da abin da sun kai milkin ga da mun ka tunkure, sun amshi kuɗi, sun cuta ma 'yan uwarsu, kurdai na société civile. Ba su ƙarewa waɗanda sun ka amshi kuɗi, sun ka je sun kai ma abokan gwagwarmayarsu zagon ƙasa. Yau su ne kake gani suna tashi, suna ɓaɓatu. Ni na san da su, Allah ya san da su, wannan ya isa. Da mi hiila haala leydi noon. Da mi hii haala leydi noon, hana haali siire am noon, na haala wuro am noon, na haala hoggo am noon, na haala Leydi. Nde mi hii haala leydi, mi gollol ngam leydi amen Niger. Leydi amen, minen fuu ɓiɓɓe leydi Niger. Minen gootal, mi ɓuray ma, a ɓuray kam. Mo ɓuri woni mo gollal fii sabilillahi ngam leydi makko. Niger leydi amen, leydi mawne non. Ɓe fii ñande fuu min woni gaɗa, gaɗa leydi fuu. A faami ko mi hii? Ɓe hii min woni gaɗa leydi fuu. Min mi anndi kam fewre non. Da a tokku laawol addiini amen. Niger, mi anndi Islam. Zama addiini amen Islam naatu Niger. Waran hannde duuɓi 777. Islam naatu Niger. Ko ɓe waɗan hana jihaadi non, ngam ɓiɓɓe Niger fuu anndi ɗume woni Islam. Ko ɓe waɗi hana jihaadi non, ngam min waɗi moodibbo ko yehi leydi fuu, leydi gonɗo, ɓe jannginan addiini Islam. Ko ɓe waɗan woni konu tan non. A faami ɗume woni konu? To, ko ɓe waɗan konu tan non. Min hiɗa konu. Min hiɗi leydi amen Niger yahan yeeso ñande fuu. Hana, a anndi woni ɗume woni, mi yeggiti. Kuutel. O anndi ɗume woni kuutel? Kuutel woni gaɗa gaɗa fuu. Gaɗa, gaɗa gaɗa woni kuutel. Nda a annda, jooni kay a anndi ɗume woni kuutel. Gollal fii sabilillahi ngam leydi amen hiɗi ɓiɓɓe leydi. Mi gollan fii sabilillahi.
Allah ya tsare mana shugabanmu. Allah Ubangiji kuma ya ci gaba da tsare mana ƙasarmu. Kun san da sani ko da kanku, wani lokaci filin Mu Lura Mu Gane da filin To Kashi yakan tuna muku daga ina muke, ina muke a yau, daga ina muka fito, ina muke a yau. A lokacin da aka yi wannan juyin mulki, ba abin da Turawa ba su yi ba, ba abin da ƙasar Faransa, saboda ita ce waton jagora mai neman durƙusar da wannan bawan Allah. Ita ce take matuƙar komi da komi faɗi ka tashi domin ta gani ta ga an kawo ƙarshen wannan tafiya da aka sa gaba. A jajiberin da aka yi juyin mulki, shugaban jamhuriya bai ɓata lokaci ba. Tuntuni ya naɗa firayim minista. Firayim minista ya zo kuma ya ba da sunayen ministoci, aka fara aiki, aka fara kokowa, aka fara gwagwarmaya. Wannan kuma duka tare da goyon baya da taimakon 'yan ƙasa wanda suka fito suka yi dafifi suka ce ma Faransa, "Ki tattara kwamatsanki, ki bar mana ƙasarmu." A daidai wannan lokacin kafofin labaran ƙasashen waje ba abin da ba sa faɗi bisa Abdurrahman Tchiani, putschiste ko junte militaire. Ba irin kalmomi na walakanci da ba sa ma a ƙasarmu. Tuntuni kafofin labarai Musamman wanda suke amfani da harsuna na Hausa, suka aiko wakilansu a Yamai domin a wai ina aka kwana, Nijar tana iya fita? Nijar tana iya fita cikin wannan takunkumin da aka sata? Nijar tana iya fita cikin wannan hali idan ta kori Faransa? Idan ta kori wato sojojin Faransa, tana iya kuɓuta, tana iya fita? BBC ta aiko wani wakilinta na sashen Hausa. Eh, ina ji Aliyu Tanko sunansa. A lokacin ya zo bai sadu da Abdurrahman Tchiani ba, amma ya sadu da Prime Minister na Abdurrahman Tchiani. Lamine Zeine ya ba da amsa datatta. Da jin waton question, da jin waton tambayoyin da shi wannan ɗan jarida ya zo da su. Ka san tambayoyi ne wanda Turawa suka ce ka je ka yi. Wannan zan ɗan parenthèse ɗaya saboda in sanar da ku da cewa duk wakilai da kuka gani masu yin harsunan mu na gida, muna da 'yan uwanmu da yawa a yau a kafofin labarai, BBC, Deutsche Welle, Muryar Amurka da ina da ina. Ba sa yin wani abu a cikin ransu wanda dai na ceton ƙasarsu kuma ko na taimaka ma ƙasashensu. A'a, sai dai abin da Turawan suka ce su yi, saboda Turawan ke biyan su a cikin budget kin na ƙasar ake biyan su. Ya zo yana ma minista, prime minister tambayoyi wai muna iyawa ne idan muka kori Faransawa? Ya masa tambaya ta farko wai idan muna iyawa. Ga tambayar da amsar kuma Lamine Zeine a lokacin.
Kana ga za ku iya magance matsalolin tsaron da kanku?
Yau can dawa ake tsare da mu. Ai ƙasar mu ta nuna sojojin mu, ai duk kowa ya san su a Afirka. Mun samu matsala sosai shekaru na baya, 'yan tawaye ko kuma masu tare hanya. Ai kun gani ba mu taɓa yarda ba ma wani ya zo ƙasar mu ya ce zai kama. Sojojinmu ne da kansu suka kawo suka dawo da zaman lafiya a ƙasar mu. Kuma mun imani radda mutanen nan za su tafi a ce sojin nasu ɗaya bai cin ƙasar mu, zaman lafiya zai dawo.
Waɗansu ƙasashe makwabtan Nijar kamar Burkina Faso da Mali suna ta ƙulla ƙawance da ƙasar Rasha. Shin Nijar ita ma tana wannan tunanin?
To, ni wannan abu yana ɗarme mini kai. Waɗannan makwabtanmu ne, 'yan uwanmu ne, kuma muna da 'yancin kanmu. Radda 'yan ƙasarmu da magabatanmu aka ce za a kulla alaƙa da kowace irin ƙasa, to wani ne zai iya hana? Ƙasa ta Najeriya ko ƙasa na wanda suke kewaye da mu, ai kowa yana neman alaƙa da ko inda wanda ransu ya so, wanda ƙasashen su inda za su samu su bunƙasar da a cikin ƙasarsu. Kenan duk ko ko menene zai wakana, wannan inci mu ne, namu ne wannan.
Amma kuna wannan tunanin na cewar watakila
To kai ka hana dai abin ya faru haka?
Kuna wannan tunanin kenan.
To shi ne nake nuna maka. Idan Allah ya sa wannan kin ya zo, 'yan ƙasar mu ne gaba ɗaya za su tashi su zaɓi wannan.
To kamar batun tattalin arziki, saboda takunkumi da ƙasashen ECOWAS suka sawa Nijar, kamar yaya kuke fuskantar abubuwa na gwamnati a yau da
Wannan rashin adalci na wannan ƙasashe ba a taɓa ma wata ƙasa a duniya ba kamar yadda aka mana. Wannan takunkumi da aka sa na hana shigo da magani da al'umma za su yi aiki da shi, da abinci da za su yi, da yanke wuta. Kai ko a cikin yaƙi da ake yi. Wannan ba zan dawo bisa shi ba saboda shugaban ƙasar mu Janar Tchiani ya yi sanarwa a bisa haka. Ko Ukraine da ake yaƙi, ai kun gani ba a zo ba aka ce za a yanke musu wani abu. Kai ko nan Mali, ai tsakanin Mali da Cote d'Ivoire akwai wuta da Mali take saya. Lokacin da juyin mulki ya same su har sau biyu, ai ba wanda ya je ce a cire musu wuta ko? To kenan wannan rashin adalci da aka nuna mana, mun sa ido mu gani har ina mutane za su je da shi.
Amma kana ga kamar Najeriya kamar ba ta yi abin da ya dace ba a matsayinta na makwabciyarku?
To, Najeriya ka san ka ɗauka daga jihar Dosso har zuwa Lac kusan Chadi, daga ko ina 'yan uwa ne. Mun yi tsammani wannan abun Najeriya za ta tashi farko ta ce bata yarda ba addaba mana wannan rashin adalci. Mun yi tsammanin haka. To ya zamanto kuma duk da haka muka yi haƙuri saboda duk mutanen arewa na Najeriya sun nuna mana ɗiyauci, su ba su yarda da haka ba. Sai ma in ce muku duk yawancin kai koma bari in ce dai kawai a kewaye da shugaban ƙasar Najeriya akwai wasu ƙwararru Da suke mai da hannun agogo baya, wanda suke turawa a ƙara mumu rashin adalci.
Mu lura mu gane. Mon général, shugaban ƙasa, président de la République, chef de l'État, chef suprême des armées, shugaban révolution ta refondation ta jamhuriyar Niger, Allah Ubangiji ya tsare ka. Kun ji ɗan jarida da na BBC. Ba abin da ya sha musu kai illa wai Niger za ta kulla hulɗa da ƙasar Rasha. Mon général, mun gode ma. Mun gode maka mu 'yan Niger. A yau da ka juye ka ce za ka yi aminci da duk ƙasar da za ta kama ma da kuma duk ƙasar da za ta ba mu daraja. Haka kuma aka yi. Rasha mun kulla hulɗa da ita, kuma ta nuna mana ɗiyauci, kuma tana kama mana wani sirrin ba a shigarsa. A yanzu da nike muku magana, ƙasar Rasha tana rawar a zo a gani a duniya. Ina kiran ƙanina, ɗan uwana Alhaji Bubakar Musa, zai iya muku fashin baki bisa abin da ake yi a kwanakin nan a duniya. Tashi wato yamutsin da ake yi a duniya a yau, wanda Rasha take nan tana abin a zo a gani. Mun kama ta, ta ba mu daraja, mun ba ta daraja. Ba kyauta ba ne, babu kyauta. Abdurrahman Tchiani ya san abin da yake. Mulkin mallakar da Faransa ta zo ta yi mana, tana kwasar duk abin da ta ga dama, ba ma samun komi. Mon général ya sake salo, muna hulɗa da duk ƙasa wadda za ta zo ta ba mu daraja, ta ɗauki rabanta, mu samu namu. Ƙasashen nan wanda a yau su suke faɗi a jima a duniya su ne Rasha, China, India, Turkey da Iran da sauransu. Ƙasar da muke ciki a yau ita ba abin da take nema sai tare zamana tsaye, amma duk da haka shugabanta a yau yana nan yana bisa hanyar da Rasha ta sa. Wannan filin ba zan shiga shi ba, kamar yadda na saba cewa fili ne mai talallabiya. Alhaji Bubakar Musa kanina, idan ka ji ni ka yi fashin baki saboda mutane su san da Rasha ba ta taba mulkin mallaka kowace ƙasa ba a duniya. A lokacin da aka wani juyin mulki, mon général, ba abin da ba a nema. Faransa ba irin abin da ba ta yi ba ta kawo ƙarshen wani juyin mulki, ta maido Bazoum bisa karagal mulki, amma ba ta san ba da cewa ta yi kaɗan. Ita da kanta Amurka ta yi kaɗan, saboda irin abin da ake yi a ƙasar mu shine alkunutu. Ga ɗaya daga cikin gwagwarmaya, wani bawan Allah da na tsamo a cikin group, Malam Salifu Ibrahim, wanda ake ce ma Socrates.
Hankali abin da ya sani ce sun yi kaɗan. To, ai sai gashi mun fara samun sakamakon na taimakon Allah. Me yasa ni ce haka? Sani da ya yi kudeta, ko kwana 10 ba a yi ba, Horanshi ta ɗauki harami a can Paris. Ta yi reunion da sojawanta da niyyar ta bigi Niger. Saboda wai mi, wai saboda su Cani sun yi kudeta. Alhamdulillah, sai Allah ya nuna mata. Cani sun yi kudeta Niger, eh to ga Gabon. Ita ma Gabon ta yi. Ai Allah ce. Ta ce ki bige mu saboda mun yi kudeta. To Gabon ma gashi na an yi. Daga nan mun ka fara gano, alhamdulillah, alkunut mu ta fara yi. Ta ga wannan ba ta yi ba, ta ce sai da yawo. Za ta unwani da sai da yawo. Ta zo ta bige mu. Allah sarki, sai Burkina da Mali ta ce duk wanda ya taɓi Nijar ga nan zuwa. Sai alkunut. Mu ci gaba. A kwana a tashi ta ce Risa Bula ya taya taddo tsohuwar rebellion kin can Agadas. Abzuna na yau ba wani jiya ba ne. Risa ya ga bai iya yi. Dan Nijar ta canza, mutane sun canza. Nan ma ta rasa. Tau, a kwana a tashi, sojawan da su Cani sun muka kora na Horanshi da escadrille, aka yi musu rakiya har Difa, don aka hana musu su bi ta gaya su ta Benin. Muka ce a'a, Aka masu rakiya har Difa. Ba a zo ko ina ba, sun ka gewayo suka dawo wasu Benin. Muka rufe iyaka. Ko da yake iyakar da sunan Horanshin Talon ya rufe ta na Benin. Amma muka ce to ta yi daidai. Inda na fara gano kuma 'yan Nijar da aka wani suka gano bai yiwuwa ne kadan mun ci gaba da alkunut, to sai dai mu ci riba abin. Su shugaban ƙasar na sai da yawo waɗanda aka so a yi unwani da su a bigi Nijar, sai ta fara bugun su alkunut cikin. Mbalo na Gine Bisawo shina ina? Shina cikin waɗanda ya ce a bugi Nijar. Talon Benin, sai gashi an ce mana an yi kudeta Benin. Har yanzu mu sa miyar da aka sha ba cikin Benin. Har yanzu ba mu sani ba. Amma na yi imani Benin kin jiya ba ɗaya take ba da wagga bayan an yi kudeta, Talon sai ya gani. Tinubu shi ma sai an kai kaka. Ai shi ma sai ta kama shi. Me yasa muka gano? Daga nesa magana ta hito daga Amurka. Trump ya ce a ana can ana kashe Kirista. Zai je. Ko da muka sha da muka ce alkunutikin ce, amma wani da muka garrama ya ce ka ina, ai sai mun ga arka ne ce komi ba yi, tsaya dai ka gani. Tun da an ka kori Embalo aka zo Benin, na tabbatar da alkunut ce annan tana aikinta. Da ni da wani abokina na muke garrama. To, Tinubu sai kaka, sai ya rikice. Mi an rikicewa? Ya ce zai je shiga Trump. Ko da ni ji hakan ce kaf ya saki hanya. Hanya ta kirki in namiji kake kai da sai ka ce to ba ka ma yi ma Trump magana. A lokacin nan za ka ɗauko kayanka ka tarra Nijar, ka tarra Burkina, ka tarra Mali, ka ce mu je zuwa.
Mu lura mu gane, kamar yadda ya faɗi, za mu ci gaba da roƙon Allah. Kuma wannan roƙon Allah da ake da salloli da ake da alkunutu nan da ake muna gani. A shekaran jiya da aka yi juyin mulkin suka ce bisiyar raba da wannan bawan Allah. Suka ce kawai soji ne ya maza ya sabka ya mai da Bazoum. Ba abin da basi ba. Kuna ta ne? Ba abin da basi ba. Har so suka yi su yi wani juyi su kawo wani helicopter a ɗauke shi. Allah ya tona sirri. Wannan ba ta yiwa. Yanzu da nake muku magana, su ne a da suke cewa gashi gashi gashi, su ne a yau suke jerin gwano. Suna nan suna ɓaɓatu, suna nan Allah mun tuba. Abdurrahman Tchiani, mun yarda da kai, mun san kai ne shugaban jamhuriyar Nijar. Mun san Nijar a yau tana da gwamnati cikakke. A shekarun jiya kun ce putschiste ne? Kun ce waton an yi juyin mulki ba daidai ba, yau kuma ku komo. A kwanakin nan da suka wuce kun gani a bisa talabijin. Tawaga ta musamman ta haɗin gwiwar ƙasashen Turai, Union European, wakilinsu da ke kula da yankin namu na Sahel ya zo da tawagarsa suka sadu da Prime Minister. Magana mai daɗi, wani zaki, ba kunya ba tsoron Allah. Cewar wai mun komo, don Allah muna nan yanzu. Za mu duba da Nijar mu yi aiki tare. Abin da Nijar take so shi za a yi. Ashe kun san da haka? Yau ne za ku komowa. Wannan shine jama'a mu lura mu gane. Idan kana iya zama zarumi ka nuna zarumtaka. Kad ka yi tsoro mutuwa ko rai, shine Abdurrahman Tchiani ya nuna ma Turawa. Ya ce ba na tsoron ku, Allah dai nike tsoro, ya yi watsi da su. Yau gashi saboda mun nuna musu ba ku ba komai ba ne. Su ne a yau suke komowa ɗaya ɗaya suna neman hulɗa da mu. Kun gani dai. Union European suka zo suna kuka. Suna cewa dan Allah mun kamar dai mun tuba, haka shi ya bada Allah, ai ba mu sani ba haka ne, amma yanzu dan Allah duk abin da za mu yi nan gaba, sai dai abin da kuka ce ku 'yan Niger, Niger abin da Niger ta tsaida shi ne haka ne. Jama'a kad ku shagala, Muhammad Ataka ke magana, kuna bisa kan filin mu lura mu gane. Zan rufe shafin shugaban kasa da saƙonni na 'yan kasa. Filin mu lura mu gane ana sauraron sa ko ina, ana biye da shi ko ina. Kuma 'yan ƙasa suke kawo mini saƙo Su ce dan Allah in yi ƙoƙari. Wannan sakonnin guda biyu, abin da ya sa na ɗauko su zan sa saboda Abdurrahman Tchiani ya ji su, sun shafi rayuwa. Abin da ya shafi ruwan sha ba a wasa da shi. Sakonni ne da suka zo daga jihar Damagaram, jihar Tawa da jihar Damagaram. Da ya cancanta wannan sakonnin su isa kunnuwan gwamnonin jihohi kafin shi kai shi ga wannan bawan Allah wanda ababe da dama suna cikin kwalwarsa. Amma bai hana ba in sa masa saboda ya saurare ku, kad ku ce saƙon bai je ba. Wannan sautin na farko ba a gaya min gari ruwan ba, ban same su ba sosai da ya kamata, amma mutumin ya ce ya faɗi waton inda yake a cikin jihar Tawa, su biyu ne. Sai mu yi ƙoƙari mu saurare su. Mon général, ga abin da suka ce, al'amarin ruwa ba al'amarin wasa ba ne. Suka ce ruwan sha, haka suka ce.
Lalle sako na zuwa Muhammad Ataka, shi da yake yana da kuna da shafi wanda yake kowa yana sauraren shi, da manya da ƙanana da talakawa da shugabanni duk suna sauraren shafin naku na Mu Lura Mu Gane. Lalle shi ne zake da sako bara muke yi. Ni dan cikin jihar Tawa ne, cikin jihar Tawa ko min Keta. Lalle muna baran ruwa, ruwa ba mu da ruwa, ba mu da ruwa. Shugabannin nan musu ba mu ruwa, ba mu da ruwa. Wajen gari uku ko huɗu haka. Wallahi babu ruwa, kishin ruwa ma ta ishi mutane. Ko wani iri aiki kaka so ka yi shi, ko gida an baka da lokacin ruwa ya kare, ruwa na hadari ya kare, in doke ruwa na hadari, to wannan aiki ba za ka yi shi ba, dole ka hankura da shi in baka da abun hannunka ka sayo ruwa. Wani wuri kuma za ka sayo su wani wuri da nisa. Eh, daban inda za ka sayo su. Nan inda muke babu ruwa, ruwa ko kwambara muka yi, rijiyoyi muka so, ba ma famfuna ba, ai muna rijiyoyi kawai. Rijiyoyi kawai muke so. Muna ko kwambara wannan da Allah ina gaida ba ka, ina gaida su ma maɗataka.
Magana ce muke ɗauke da ita zuwa ga shugaban ƙasarmu, shugaban ƙasa mai adalci da shi da abokanansa, shugaban ƙasa mai albarka, Général d'armée Abdurrahman Tchiani, baban ƙasa, baban al'ummar dukkanin Afirka mazanciya. Eh, magana ce muke ɗauke da ta ɓangaren matsalolin da ke damun garinmu. Ni dai ina jihar Zinder Damagaram. A jihar Damagaram muna département ɗin Tanit. Kuma a département ɗin Tanit muna yankin Gangara. Sunan garinmu Gangazar. Yawwa, sunan garinmu Gangazar. To wallahi Baba Abdurrahman Tchiani, muna da matsalar ruwan sha. Ruwa ya gagare mu kwata-kwata tun lokacin 'yan siyasa. Da tun lokacin Muhammadu Yusuf ɗan su ake ta mana ƙarya, 'yan siyasa suke ta mana ƙarya. Mu duk wanda ya zama himmaci mashi matsalar ruwa ne, ga matsalar mu kawai. Ya ce ya yi shiru shiru. To wallahi tallahi har yanzu Bazoum ya zo shiru, kowa ya zo. To mu yi da matsalar ruwa, baba, dan Allah a taimaka mana, a taimaka mana dan alfarma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Taimaka mana a yayi mana wannan matsalar ta ruwan sha. Wallahi shine babban matsalar mu, ruwan sha mu dai. Sunan garin Gangazar, ya yankin Gangara. Eh, dan Allah a taimaka mana, a taimaka mana Baba Tchiani. Insha Allah, ministan ruwa da ke ministan ruwan sha tsaftace shi. Kanal mai zama Abdullahi, muna roƙo dan Allah a shi kanmu. Ku ne masu kula da wannan ɓangare, ministan ruwan sha. A taimaka mana dan Allah, a ba da umarni a taimaka mana da ruwan sha Gangazar.
Mu lura mu gane, za ni rufe shafin shugaban ƙasa da wannan magana guda biyu da zan yi zuwa ga dukkan masu aiko sako zuwa ga shugaban ƙasa. Na farko ina da tambaya, ita ce, a kowace jiha, a kowace gunduma, a kowace karkara ina ji akwai mashawarta da aka ɗauka conseiller na refondation, masu représenter na jihohinku, na gundumominku, na wurare daban-daban. Wai ba dan ba naki ku aiko mini saƙonni, a'a, akwai ka'ida. General Abdurrahman Tchiani bawan Allah shugaban ƙasa ne. Muna iya kai mishi sako direct ta hanyar wannan shiri a saurara ya ji, amma akwai hanyoyi da dama da ya kamata Wani lokaci abi idan hanyoyin ba su yi ba, akan iya kira ta fannin waton kafofi daban-daban na shafi na irin wannan namu na 'yan gwagwarmaya. Na biyu, Mohamed Ataka bai da matsayin conseiller na shugaban ƙasa. Amma ina da matsayi ɗaya wanda Allah ya bani, wanda shine ina yin shiri wanda ku al'umma na karkara kuna saurare, wani lokaci kuma abin yakan je ga kunnen shugaban ƙasa. Wannan shine nake so in faɗi saboda a gaba a san matakin da aka ɗauka, a dinga yin amfani da hanyoyi da dama wanda aka girka kafin a kai gare shi bawan Allah, saboda ababen sun sha masa kai. Wannan kuma bai hana ba ku aiko mini sako, insha Allah idan na tatse na yi tankaɗe na raire ina iya sawa a cikin shirin Mu Lura Mu Gane ko cikin shirin Tokashi. Mon General, Allah tsare ka. Shafi na biyu a cikin shirin namu na wannan ranar, akwai wata ziyara da ministan harkokin cikin gida ya yi a kwanakin nan a da'irar birnin Yamai. Wato wata ziyara ce wadda ban ji ba 'yan gwagwarmaya sun yi zancen ƙwarai. Amma ni da nike nesa zan yi maganar saboda ta shafi rayuwa ta wato headquarter ta Jamhuriyar Nijar, ita ce babban birnin Yamai. Minista General Tumba ya kai ziyara a headquarter ta 'yan sanda, Police National, inda ya je domin ya jinjina musu kuma ya gani wurin na'urorin aiki da ke gare su. Ni dai bawan Allah Ataka da na yi aiki shekaru aru-aru a Jamhuriyar Nijar kalkashin mulkin sojoji daban-daban da kalkashin mulkin farar hula. Abinda ido na ya nuna mana a kwanakin na a talabijin a Direction Générale de la Police Nationale abu ne da ya faramtar mini da rai ƙwarai da gaske. Ban yi tsammani ba, ashe dai ni in na je birnin Yamai, in aka kai ni Habu Bene ko babbar kasuwa ta Yamai, ina yawo a cikin kasuwa ko ina cikin wani kanti, ashe dai police suna gani na. Akwai na'ura wadda ke ganin duk abin da kake a cikin manya-manyan hanyoyi a birnin Yamai. Wannan babban development ne, babban ci gaban ƙasa ne wanda ya cancanta a jinjina ma CNSP da Abdurrahman Tchiani da suka sa police a yau a nan headquarters su suna ganin duk abin da ke afkuwa a cikin manya-manyan hanyoyi da kwanoni. Ina masu moto, masu zabtar ƙwace sak ta mata ko kuma cellular kaf, ana ganin su ashe a cikin kamera. Ba ku gani ba ne ba? An gwado. Wani lokacin ba a so a gwado ƙwarai saboda wato security, saboda ba a so a gwada, ana gwadawa. Tuntuni na ɗauki wa na yi kiran Directeur Général de la Police Nationale, wato shugaban police kaf na Nijar gabaki ɗaya. A matsayina na ɗan ƙasa na ce mishi félicitation, na aika mishi gaisuwa ta musamman bisa kan abin da na gani police sun yi. Ya ce mini eh, wannan duka an same shi ne a ƙarƙashin mulkin CNSP, a ƙarƙashin mulkin da muke ciki a yau. Ya ce a yau police ta Nijar ba ta tsoron kowace police a duniya. Akan yi bincike, akan ganin duk wani abu makirci da ake yi a cikin babban birnin Yamai. Ko da yake al'amarin 'yan sanda ne, wani al'amari secret ne, ba a so ana hutowa a faɗi. Jama'a mu lura mu gane. Shafi na uku a cikin shirin na yau, wanda shine na ƙarshe. Kowa ya ji a ranar Laraba cikin filin Tokashu na ɗauko muku zancen tsohon shugaban ƙasar Burkina Faso wanda aka turo ƙeyarsa aka amedo sa a Burkina Faso. Saboda gwamnatin Burkina Faso ta ce a kawo shi, yana can yana makirci so biyu yake nemar a yi tashin hankali, a yi juyin mulki, har ma a kawo ƙarshen ran Kapitan Ibrahim Traore. Na gaya muku a ranar Laraba, har na yi mamaki na ce wai kaka ne muke hulɗa da ƙasar Togo mu AIS, har ƙasar Togo ta tsaya tana riƙe da manafiki manafiki wanda ke neman juyin mulki. Togo ba ta sawo kwalluwarsa ba, ta turo ƙeyarsa ba a gida. Togo ta ji kiran da muka yi. Hukumomin Togo suka kai shi a kotun ƙasar Togo, aka saurare shi.
Aka tambayi Burkina Faso, aka ce to gashi Burkina Faso ta bi hanyoyin da ya cancanta na doka na duniya domin a yi extradition a maido shi. A cikin ƙa'idodin da Burkina ta amince shine a yi hankali da rayuwarsa, kada a yanke mishi shari'ar rai kamar ta kashe shi, haka dai aka ce. To amma irin wannan mutanen idan suka zo ya kamata a sha kunnensu. Ba abin da bai yi ba, wanda ya ce zai nemi ran Ibrahim Traore ya cancanta a yau a samo labari da dama. A yanzu da nake muku magana, duk mutanen da suka sa hannunsa a ciki ai kun san an musu tambayoyi. Akwai 'yan kasuwa biyu da na muku zancen su a kwanakin can wanda aka ce suna cikin jam'iyyar siyasar Blaise Compaoré. Har aka gudo ɗaya daga cikinsu a shekar yayi bayan sanarwar da ya ce kawai yana tattaunawa da Damiba a Togo. Har aka gudo bidiyo inda yake yawo a cikin anguwa yana nuno gidan Ibrahim Traore, ga bangon shi, ga kofarsa, ga yanda gidansa yake, duk aka nuno. Wannan duka za a nuna su a koti. Yanzu mu muna da 'yan ƙasarmu wanda suka yi gudun hijira suka gudu, wanda kowace safiyar Allah suke tashi suna zagin mulkin Abdurrahman Tchiani, wanda kulliyomin suke nan suna neman tada zamne, ba sa fatar komi sai dai sun ga wani bala'i ya faɗa ma jamhuriyar Nijar. Saboda gwamnatocin ƙasar da suke ciki sun ɗarme musu gindi, ba sa so a kawo su. Kafin in gangara ga ɗaya daga cikin 'yan gwagwarmaya Hashimu Bagobiri bisa kan su wa'annan da ke tada mana hankali da ke ƙasar washe.
Kuma yanzu mutanen nan na waɗanda suke muna zagon ƙasa 'yan Nijar, ƙasashen da suka koma suka zamna, kaga dai sauran Najeriya na suke, sauran Benin, sauran Cote d'Ivoire. To duk waɗanda ƙasashe bayan Turawa ne, babu wanda zai yarda in ya ga maƙiyin Nijar a ce a bado shi, waɗannan ƙasashen a gama kai da su a bado su, saboda ba sa ƙamnar Nijar kan ta miƙe. Kaga akwai wannan illa daga nan wannan waje. Amma abin da ya saura, in Allah nan zuwa gaba, komi daɗewarta, ƙasashen da suke tamaka da su sai sun komo suna hulɗa da Nijar fiye da da. In Allah da mu mun san da haka, ko bayan rayuwarmu ne sai an yi haka. Waɗannan ƙasashen da suke ƙin mu sai sun komo suna hulɗa da mu fiye da da. Wannan ko shakka babu. Za ku ga abin mamaki ko da jikokinmu ne. Duk wanda ya ma Nijar laifi ya gudu ya koma ƙasar maƙiya, to wata rana in Allah ra zai zama abin tausayi. Dan ni abin tausayi ne nake gani gare su. Iyaka sata kuɗi na kai, ka ƙulla mu ƙasa baƙin ciki, ka ɗauki kuɗi ka kai wata ƙasa. Kuma duk abin da kake tsananin abin da kake ba ka ƙara ko gwandi guda, ƙiƙa guda, sakin guda, alƙawalin Allah bai tashi na rayuwarka. Kuma za ka tar da abin da ka aikata in mai kyau ne an mugu. To ka ji abin da tafiyar take, sai dai mai ta addu'a insha Allahu da guda guda duk Allah zai kawo mana su. Amma kuskuren da aka yi shine wanda nake faɗa maka da aka cire musu takardunsu na 'yan ƙasa. Inda ba a yi wannan ba, da in zaman ɗan ƙasa kake dole ne a gama kai da ƙasa ta ba doka. Ƙasashen da suka tai suka gudu suka zauna ba su ƙamnar Nijar ta ɗaga. Wanda a Bene, shugabannin Bene ba su ƙamnar Nijar ta ɗaga. Balle uwa uba shugabannin Najeriya, balle sarkin munafukai na Afirka, Alassane Ouattara na Cote d'Ivoire.
To, mu lura mu gane. Wannan shine ƙarshen shirin da na zo a bisa kansa, amma kafin in dasa aya, ina da magana wadda tana da ƙarfi ƙwarai da gaske. Kuma ina neman alhurma ga dukkan masu saurare su bani ra'ayinsu a cikin comment kin da za su badawa akan ko YouTube ne ko Facebook ne ko ina ne su yi comment, ko kuma su aika ra'ayinsu zuwa ga headquarter Malam Kabiru Salisu a can Kano, Najeriya. Shi ne cewar a Yau kun ga wani tsohon shugaban ƙasa na Burkina Faso an turo ƙeyarsa a gida inda za a masa shari'a. A jamhuriyar Nijar a yau muna da ɗan kaso, shine tsohon shugaban ƙasa Bazoum, wanda aka masa juyin mulki. Tambaya ta ita ce a nan, 'yan ƙasa, a ganinku, saboda mu da ke Amurka muna magana da 'yan siyasar ƙasar Amurka a yau, ganin ana riƙe da shi shekara 2 kamar ya zamanto ƙaya ga mulkin Abdurrahman Tchiani. Ya cancanta a san abin da aka yi da shi, in shari'a za a masa, in mi za a masa, in kaso za a sasa, a sayan da aka yi. Na so in faɗi wannan shafi a shafin shugaban ƙasa, amma da yake magana ce ta 'yan ƙasa, zancen ƙasa ne, labi sannu ne, hali non betun nakal, na ce bari in aika a ƙarshen shirin Mu Lura Mu Gane, in ji ra'ayinku, saboda in ji ƙarfin komowa, menene kuke gani a bisa kan wannan al'amari. Tsohon shugaban ƙasa Bazoum ya yi ababe da dama a ƙasar Nijar, wanda an so aje a sai da Nijar. Amma a ganina ni a yau Abdurrahman Tchiani yana riƙe da shi shekara 2, kaka ne ma ake riƙe da mutumin nan shekara 2 a wuri guda, ai kamar kaya ce. In ni ne nike da shi wallahi ba na yi kwana ba. A san yanda aka yi, mu san yanda muka yi. Ra'ayinku ne nike nema a cikin filin Mu Lura Mu Gane, ku ba mu amsa a cikin filaye daban-daban, a cikin shafofi daban-daban, ko ku aika ma watan Abdulaziz Mamani Isaka, ko kuma Sahara FM, ko kuma watan Kabiru, ko kuma a cikin kafofi daban-daban. Wannan da shi zarafi. Allah Ubangiji ka tsare mana mulkinmu, ka tsare mana shugaban ƙasa, ka tsare CNSP, ka ci gaba da kawo haske a cikin wannan tafiya da muke ciki ta AES. A madadin Kabiru Salisu wanda producer ne kuma editor ne wanda ya editing kin wannan shirin, da sauran duka da suka kama ni Muhammad Ataka ke cewa daga nan Allah sake sada mu a ranar Laraba, ku tarbe ni inda rai da lafiya insha Allahu a filin Tokaji. Wasalam.
Soji ƙarƙashin Baba Tani. Mu lura mu gane shiri na kowa. Al'umman Nijar yana faɗakarwa. Muhammad Ataka shi yake gabatarwa. Mulki na soji ƙarƙashin Baba Tani. Al'umman Nijar muna kiran ku, har al'umman Mali muna kiran ku, Burkina Faso duka muna kiran ku, har kowane yanki na ƙasashen Afirka. Duk ku fito don mu lura mu gane shiri na kowa. Shiri na Muhammad Ataka Gwarzo, banda duk sati yake ta kawowa. Lungu da saƙuna yake ta zagawa, rahoton gaskiya yake ta kawowa. Muhammad Ataka shagwagwarmaya na Baba Tani shugaban ƙasa.